A daidai wannan lokaci kuma shirin namu zai garzaya ga rahotonmu na gaba, inda Gidauniya Foundation ta gudanar da bada tallafi. Wa'annan marayu suka cika da murna da kuma farin ciki, inda marayu da dama suka amfana dangane da wannan tallafi da wannan gidauniya ta basu. Za mu bi wakilin namu a daidai wannan lokaci domin ji da kuma sauraron wannan rahoto kamar haka.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Taimakon marayu wani abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, musamman a irin wannan lokaci da ake ci gaba da samun ƙaruwar marayu. Hakan ya sa a ci gaba da aikin taimakon marayu da ɓangaren marasa ƙarfi da kula da ɓangaren matan da ba su da mazaje da kuma ɓangaren koyar da sana'o'i daban-daban da zuwa makabartu domin ƙara imani da kuma ɓangaren ziyartar gidajen gyara hali da ƙungiyar Foundation for Youth Development, wanda aka fi sani da Gidauniya domin ci gaban matasa, ke yi. A ranar Asabar ɗin da ta gabata, wanda ita ce 14 na watan uku shekara ta 2026, wannan jajirtaccen gidauniya ta samu tallafawa marayu sama da 30 da kuɗaɗe naira 10,000 10,000 domin su amfana da wannan kuɗaɗe wurin siyan kayan sallah. An gudanar da wannan gagarumin taro na ba da tallafin marayu ne a babban masallacin Juma'a na AIG Bala Magaji da ke garin Badiko. Daga cikin waɗanda suka halarci wannan gagarumin taro akwai Alhaji Usman Sani Sarkin Badiko, sai kuma Honorable Sirajo Ɗanbirni, sai kuma Usman Shehu Shagarin Rigasa, wanda shine Wamban Rigasa kuma shine ya wakilci Sarkin Maƙerar Rigasa. Ga kuma kaɗan daga cikin yadda suka gudanar da jawabai a gaban al'umma da kuma ɓangaren iyayen waɗannan marayu kamar haka.
Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, wannan ƙungiya mai tarin albarka. Wallahi la'azimu, ba iya marayu kaɗai za ku share wa hawaye ba, hatta mu iyayen marayun. Saboda a yau idan aka ce an kwanta an rasa an barki da marayu, wallahi ke kaɗai kika san halin da kike ciki na kunci. Faɗi tashi tun ana miki da farko farko maraicin nan, za a wayi gari ke ce uwa, ke ce uba. Wallahi irin wa'annan ƙungiyoyi, Allah kaɗai ya san irin sakayyan da zai muku ranar alƙiyama.
Ina mai ba su ƙungiyoyin wanda suka asasa wannan ƙungiyar shawara akan cewa su dinga gayyato waɗanda suke da waɗanda muke da mu hakki a kansu, waɗanda duk abin da za ka yi in baka yi shi da ƙungiya ba, to tsakani da Allah babu wani alamun ci gaba da za a samu sosai.
Ashe wannan ƙungiya bata tsaya a nan wurin ba, ta ƙara faɗaɗa tunaninta wajen kyakkyawan al'amarin da ya shafi maraya. Idan muka duba yaran da aka kira ake ba su tallafi irin wannan, za mu ga ƙananan yara ne waɗanda su ne ake kira da marayun dama. Saɓanin waɗansu lokuta da za ka waye gari ka ga an zo ana kiran maraya, amma sai ga kilan ya kusan girman wanda shi yake ba shi ma tallafin. Ire-iren waɗannan yara su ne yaran da ya kamata a ce yanzu an sa ido a kansu ta hanyar duba rayuwar da suke ciki, ta hanyar taimakekeniya tsakanin mutane da su, yadda za a waye gari su taso su ma da jin kan waɗansu a ransu. Wannan ƙungiya ta Gidauniya domin ci gaban matasa na Najeriya, wanda shugabanta ke jihar Kaduna, Allah ya saka muku da alkhairi.
Wasu daga cikin 'ya'yan wannan ƙungiya da ɓangaren shugabanni na wannan ƙungiya sun tofa albarkacin bakinsu.
Dalilin shirya wannan taro, mun shirya shi ne domin taimakawa ƙannanmu wanda ba wai don sun yi wa Allah wani laifi ba, Allah ya ɗauki iyayensu suka zama marayu. Duk wanda ya kasance a wannan duniya wata ran zai tsinci kanshi maraya. To sai muka ga me za mu iya yi wanda Allah zai duba wannan, ko da mu ma gobe ba ma nan, Allah zai kawo wanda za su kula da namu. Sai muka ga dacewar ƙarƙashin wannan ƙungiya ta samar da wani kwamiti wanda za su tattara wasu yara wanda suka rasa iyayensu suka zama marayu, wanda duk shekara ko kuma lokaci bayan lokaci, ƙarƙashin abin da wannan ƙungiya za ta iya, za ta dinga ɗaukan ɗaya biyu cikin wa'innan marayu, tana duba rayuwarsu tun daga kan abin da ya shafi sutura, abinci, har zuwa ma karatunsu. In Allah ya so ya yarda, ƙarƙashin wannan kwamiti Da ke ƙarƙashin wannan ƙungiya, za mu yi ƙoƙari in Allah ya so ya yarda domin ci gaba da duba rayuwar wa'innan marayu.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu akan mu dinga taimakon maraya, mu janyo su a jiki, kar su yi kuka na rashin mahaifin da suka rasa. Shi alfahari suna da mahaifi, ko kar su gane cewa wai ayyo mahaifinsu ya rasu, ila yaro ya ga wani an sai mai takalmi, shi kuma bai da shi a kafan shi, hakan zai sa ya ji wani abu. To kai kuma kana da wannan daman baka taimaka mishi ba, ya zama neman ka bai da amfani. So abinda zaka amfanar da maraya, zaka yi ɓangaren tufatar da shi, ka ɗauke shi ka kai shi makaranta yanda kowa ke shiga makaranta a koyar da shi, ka biya mishi kuɗin makaranta a koyar da shi. Saboda haka nake ƙara jan hankali da mu ba da mahimmanci matuƙa da gaske akan marayu.
Bayan kammala wannan gagarumin taro, mun yi nasarar jin ta bakin wasu daga cikin wayannan marayu, musamman game da wannan tallafin kuɗaɗe da aka ba su.
Sunana Aisha Suleiman, mun gode, an saka da alkhairi da wannan sako da muka samu.
Ke ma kin samu ne?
Wallahi na samu.
Me aka baki?
An ba mu kuɗi, mun gode.
To daga nan kuma mun yi nasarar jin ta bakin Alhaji Usman Sarkin Badukko.
Ya ne ga Allah, ba yin mu ba ne, yin Allah ne. Al'umma suna yi kuma suna taimakawa, ba abin da za mu ce sai godiya ga Allah. Muna fata Allah ya ƙara buɗa wa mutane su ƙara ci gaba da taimaka ma wayannan marayu, su kasance cikin farin ciki tare da 'ya'yan wayanda suke da iyaye a raye a duniya ranar sallah, su kasance su ma cikin farin ciki da su da iyayensu mata, ba tare da samun kunci ko bakin ciki ko damuwa ba.
To daga ƙarshe mun yi nasarar jin ta bakin shugaban wannan gidauniya domin ci gaban matasa mai suna Dr. Ishaq B. Yahya.
Alhamdulillah, gaskiya ina cikin farin ciki matuƙa ganin yadda muka tsara abin nan lafiya ko muka gabatar da shi, muka ba da shi lafiya, da kuma irin mutane suka halarci wannan gurin. Babban ma abin da ya faranta min rai, irin mutanen da suka zo gurin taya murnan ba da wannan gudunmuwa za mu su ma suka sa nasu gudunmuwan domin su ga cewa an taimaki wa'annan marayu. Na ji daɗi sosai. Wannan za a ci gaba, yau mun ba da makuɗi ne, akwai tufafi a wanda shafi hijabai, turaman zannuwa, wanda kuma za mu bayar shi ma batch B, wanda za mu ba wa'annan su ma iyayen yaran.
Da fatan za a yi koyi da wannan jajirtaccen gidauniya na Foundation for Youth Development, wanda aka fi sani da gidauniya domin ci gaban matasa, musamman wurin aikin ci gaban al'umma da suka saba. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.
Barkamu da dawa daga wannan gidauniya da ta tallafa ma wa'annan marayu, inda marayun su ma za su ci gaba da murna da kuma sa albarka da kuma yi ma wannan ƙungiya addu'o'i yadda ya kamata. Da fatan wannan ƙungiya da ta yi wannan tallafi, al'umma zai zama darasi da kuma sauran kungiyoyi su ma su ci gaba da koyi da irin wa'annan tallafa ma marayu yadda ya kamata.